Shin wani zaɓi ya rage wa gwamnonin Najeriya bayan da kotun ƙoli ta baiwa shugaba Tinubu ikon tuɓe su? Turƙashi babbar magana. Tun bayan da kotun ƙoli ta baiwa shugaban Najeriya Bola Ahmed Tinubu ƙarfin ayyana dokar ta ɓaci akan jihohi da ma ikon tuɓe zaɓaɓɓen gwamna da 'yan majalisa, 'yan Najeriya ke ta ayyana ɗarɗar dangane da 'yancin zaɓaɓɓun shugabanni a jihohi. A ranar Litinin ɗinnan da ta gabata ne dai kotun ƙolin Najeriya ta yanke hukunci cewa shugaban ƙasa na da ikon dakatar da zaɓaɓɓen jami'in gwamnati a lokacin da aka ayyana dokar ta ɓaci a wata jiha. Kwamitin alƙalai bakwai ne suka yanke hukuncin, inda shida daga ciki suka amince da matsayar kotun, yayin da alƙali guda ɗaya ya bayar da ra'ayi na daban. Wani hukunci ya zo kusan watanni 3 bayan an kawo ƙarshen dokar ta ɓaci a jihar Rivers, tare da mayar da gwamnan da majalisar jihar kan makamansu. Me ya haifar da hukuncin a yanzu? Ƙarar dai ta fito ne daga gwamnatin jihar Adamawa tare da wasu jihohi guda 10 da gwamnoninsu ke ƙarƙashin jam'iyyar PDP suka shigar. Jihohin sun ƙalubalanci matakin da shugaba Bola Ahmed Tinubu ya ɗauka na ayyana dokar ta ɓaci a jihar Rivers a watan Maris na wannan shekara, tare da dakatar da gwamna Siminalayi Fubara da dukkan 'yan majalisar jihar na tsawon watanni 6. Masu ƙarar sun bayar da hujja cewa kundin tsarin mulki bai baiwa shugaban ƙasa ikon dakatar da jami'an da aka zaɓa da ke kan mulki ba. Sai dai a hukuncin da alkali Muhammad Idris ya karanta, kotun ta ayyana cewa sashe na 305 na kundin tsarin mulki ya baiwa shugaban damar ɗaukar matakan gaggawa domin dawo da zaman lafiya da daidaito a duk inda aka ayyana dokar ta ɓaci. Kotun ta ce tunda kundin tsarin mulki bai fayyace irin matakan gaggawar da za a ɗauka ba, hakan na baiwa shugaban damar amfani da fahimtarsa wajen yanke hukunci kan matakin da ya dace. Duk da haka, alkali ɗaya daga cikin kwamitin ya yi fatali da wannan matsaya, inda ya ce ko da yake shugaba na da ikon ayyana dokar ta ɓaci, bai kamata ya amfani da ikon wajen dakatar da jami'an da aka zaɓa ba kuma ke kan mulki kamar gwamna da 'yan majalisa ba. Tasirin hukuncin: Dr. Kabiru Sufi, wanda malami ne a kwalejin share fagen shiga jami'a da ke jihar Kano, wato CAS, kuma masanin kimiyyar siyasa, ya shaida wa BBC cewa hukunci ne daga kotun ƙoli, sannan ba yanzu dokar ta fara ba. Wannan doka ta faro ne tun daga lokacin shugaba Obasanjo, lokacin da ya sanya dokar ta ɓaci a jihar Plateau, abin da ya janyo cece kuce, kuma haka ake yawan samu a duk lokacin da aka sanya dokar. Dacewar dokar ko akasin haka, in ji Dr. Kabiru Sufi. Sai dai kuma masanin ya ce hukuncin zai yi tasiri ga gwamnoni ta fuskoki guda biyu. Fuska ta ɗaya, ɗari-ɗari. Hukuncin zai sa gwamnoni da duk zaɓaɓɓu yin ɗari-ɗari da shugaban ƙasa, za su zama tamkar 'yan amshin shata saboda tsoron kada su saɓa wa shugaban ƙasa, ko da kuwa abin daidai ne. Sai abu na biyu, biyayya ga shugaban ƙasa fiye da kima. Hukuncin zai sa zaɓaɓɓun shugabanni yin biyayya da rige-rige nuna goyon baya ga shugaban ƙasa domin kada ya ayyana jihohinsu a matsayin masu dokar ta ɓaci. Wani zaɓi ya rage wa gwamnoni da 'yan majalisa a yanzu? Dr. Kabiru Sufi ya ce zaɓin da ya rage wa gwamnoni da 'yan majalisa shine su koma su nemi a yi gyaran kundin tsarin mulki da ya baiwa shugaban ƙarfin iko, su yi ƙoƙarin komawa baya domin gyara tsarin mulki saboda su tabbatar da ikon su da 'yancin kan da suke da su, sannan kuma su yi amfani da 'yan ƙasa da ƙungiyoyi wajen tabbatar da kare musu 'yancin gashin kansu a matsayinsu na zaɓaɓɓu. A watan Maris ɗin shekara ta 2025 ɗin nan ne shugaban ƙasar Najeriya Bola Ahmed Tinubu ya ayyana dokar ta ɓaci a jihar Rivers ta tsawon watanni 6, inda aka tuɓe gwamnan da 'yan majalisa, aka kuma maye gurbin su da gwamnan riƙon ƙwarya, wanda shi kuma ya naɗa waɗanda zai yi aiki da su. Kuma ayyana dokar ta ɓacin a jihar Rivers shine karo na biyar da wani shugaban ƙasa ke ayyana dokar a kan wata jiha a Najeriya.